Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ƙalubale, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da farko ta daina karɓar kuɗin abincinsa, sai ta zubo masa a wata kula ta daban, ta cika masa da abinci, har sai ta zuƙuna sannan ta bashi. Tana yi masa murmushin yaudara. Dan Saratu ta iya lallaɓin kunama. Nura yana ta mamakin dalilin da ya sa ba ta karɓar kuɗinsa. Ga shi wajen nata kullum cike yake da mutane, babu damar su tattauna. Shi ya sa hakan ya karɓi lambarta, ya ce za su yi magana. Da daddare kafin ya shiga gida ya samu waje ya zauna, ya kira ta a waya, ta ɗaga suka gaisa a mutunci. Ya ce, Saratu, ina godiya da karrama ni da kike yi, sai dai fa ina ta mamakin dalilin yin haka. Ta ce, wannan ba abun mamaki ba ne, ka san dai mai son ɗan tsuntsu shi ke bin sa da jifa. Ya ce, ban gane ba, waye tsuntsun, waye mai son shi? Ta yi dariyar yaudara, ta ce, kai ne tsuntsun. Nura, ƙila ba ka san ni ko wace ce ba, kawai kana ganina ne a kasuwa ne ko? Ni bazawara ce, ina da yara guda uku, aure na uku, duk ban yi dace ba, shi yasa nake fitowa. Yanzu haka muna zaune a gidanmu, ni da mahaifiyata da 'ya'yana, kuma ni ce mai nemo mana abin da za mu ci. Amma hakan ba hujja zan riƙe ba, na ce ba zan yi aure ba ko? Ka sani? Ya ce, Allah sarki, gaskiya haka ne. Na daɗe ina mamakin yadda mace kamar ki ta zaɓi siyar da abinci a kasuwa sama da aure, duk kuwa da yadda na ga maza suna kokawar neman soyayyarki. Ta ce, wallahi ban samu wanda nake so a cikinsu ba, sai dai wanda bai damu da ni ba. Bai taɓa cewa yana so na ba, kawai sai na ji zuciyata ta ce shi ta zaɓa. Nura, don Allah za ka iya aure na? Ya ji kalmar ta daki zuciyarsa. Saratu ta daɗe tana burge shi, amma ya san irin matan nan ne ba a sa'annin aurensa ba ne. Ganin yadda masu manyan motoci ma suke shigowa kasuwa, suke zuwa don su sayi abincinta. Kuma ya samu labarin yadda manyan mutane suke tururuwar aurenta, take ja musu aji. Ya sauke numfashi ya ce, Saratu, ai babu wanda zai ce baya son ki, sai dai ni fa ina da iyali. Ta ce, matarka Hassana ba za ta zama matsalar mu ba. Na ga sanda ka auri Fatima ma lafiya lau aka yi komai. Idan ma ta tada hankali ta fita, ka sani ni zan zamewa Salim, Amir da Aiman uwa ta gari. Ya ce, kenan har sai da kika yi bincike a kaina ko? Ta ce, duk so ne ya ja haka. Idan ka karɓi soyayyata, gobe ina gayyatar ka gidanmu, kuma ina yi maka albishir da na yafe maka kayan lefe, saboda ina son auren ya kasance nan da wata 2. Ni a shirye nake, sadaki kawai za ka kawo. Farin ciki ya kama shi, ya ce, amma sai dai fa ba ni da gidan kaina, ban san yadda za a yi ba. Ta ce, kar ka damu, ni ko a daji ne za ka iya aje ni, za ka yi zamana zan yi. Rayuwar aure fa za mu yi, ai babu ruwana da wani ƙyale-ƙyale. Ya ce, na gode sosai Saratu, na yi mamaki sosai, wallahi ban taɓa zaton kina da sauƙin kai haka ba. Goben zan shigo kuwa insha Allahu. Suka yi sallama, yana jin sa a sama. Lallai wannan abun alfahari ne a gare shi, a ce Saratu da take burge maza da dama ta samo shi, ta ɗaga ta ce shi za ta aura.
Ya yi wani murmushi ya ce, "Lallai Nura ka cika namiji." A ranar bacci rabi da rabi yayi yana ta lissafe-lissafe kuɗin auren da yadda komai zai kasance. Ji yake a ransa babu wanda ya isa ya dakatar da shi daga auren nan ko da uwarsa da ubansa ne. Cikin sati ɗaya wata soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakanin Nura da Saratu. Ji yake kamar ma bai taɓa soyayya ba, bai taɓa yin aure ba. Sai yanzu zai yi kullum sai ya je zance, kuma ita take zaɓar tsarabar da zai kai mata. Zuwa yanzu Hassana ta fara zargin ya gano wata, saboda da da wuri yake dawowa gida ya kwanta, amma yanzu sai ya kai 11 a waje. Ta san ba ta isa ta hana shi ba, don haka ta ja bakinta ta tsuke ta ga gudun ruwansa. Lokacin da Nura ya je wa iyayensa da zancen ƙara aure, mahaifinsa faɗa ya rufe shi da shi yana cewa, "Wai ni Nura, Hassana gutsirarka take yi ne da ka addabi kanka sai ka ƙaro wata mace? Har yaushe ka farfaɗo daga ibtila'in da ka shiga da har za ka kwaso wa kanka aure? Nura, har yanzu kai ƙaramin ɗan kasuwa ne, ƙarin auren nan ba dole ya zame maka ba. A kan me za ka dinga takura kanka? Idan ka ji shawara ka haƙura zuwa wani lokaci, idan ka zama ogan kanka ka ginu sai ka yi aurenka hankalinka a kwance, haka kuma baka matse buƙatun gidanka ba. Ka ga yanzu ita ma sai dai ka kama mata haya fa, a ce mata biyu duka gidan haya? Wannan ai sai ta kama, kuma ai wannan ba ta kama ba." Umma ta ce, "Don Allah malam ka ƙyale yaron nan ya yi aurensa. Shi fa ƙarin aure buɗewa mutum arzikinsa yake yi. Idan wacce ta fita mai farar ƙafa ce, sai ka ga wannan ita ce silar arzikinsa." Ba daɗin Hassana yake ji ba, da mai zai ji? Kowa fa yana son ya huta a gidansa. Baba ya ce, "To shi kenan, wanda bai ji bari ba ai zai ji hoho. A'a, kar kai masa baki." Umma ta katse shi da faɗin hakan. Malam ya tashi ya fita ya bar musu gidan. Nura ya karkace yana ta zuba wa Umma labarin Saratu, har da yafa laifin da ta yi masa saboda ba ƙyale-ƙyale ne a gabanta ba. Umma ta cika da farin ciki tana saka masa albarka. A cikin satin aka kai kuɗin auren, aka tsayar da rana wata 2 masu zuwa. Dangin kowa idan ya ji labarin sai ya yi mamaki, don sun yi zaton ya haƙura da ƙara aure. Da ya faɗa wa Hassana ba ta yi wani mamaki ba, haka kuma ba ta damu ba tunda bai daina yi mata komai na gidanta ba. Fatanta dai Allah ya ba su zaman lafiya. Tuni Nura ya fara shiri, ana ta rawar ƙafa kamar yanzu zai yi auren fari. Duk da ta ce ta yafe masa laifi, sai da ya ba ta 50,000 ya ce ta ɗinkin fitar biki. Cikin fira yake faɗa mata yana ta neman gidan da za su zauna bai samu ba. Saratu ta ce, "Shi wanda matarka take ciki babu waje ne? Ni fa ba na son a raba mana gida. Ta haka ne sai ka ga yara sun taso kansu a rabe." Ya ce, "To ai kamawa take yi. Kin ga ba zai isa ba gidan. Falo ne da ɗakuna biyu a cikinsa, sai kicin da banɗaki. Ba za ki sake ba." Ta ce, "A'a, zai ishe mu. Ni ɗaki ɗaya ma ya ishe ni. Ni fa ban ɗauki rayuwa da zafi ba." Nura ya ce, "Amma kayanki za su cinye?" Ta ce, "Yadda na yafe maka laifi, haka za ka yafe mini kayan ɗaki ko ba zai yiwu ba. Ko ba zai yiwu ba." Ya ce, "Me zai hana? Ai dama ba dole ba ne." Ta ce, Kaga katifa kawai zan siya, sai kayan sakawa ta da akwatuna. Kayan kicin kuma sai ta ɗan matsa mini waje na raɓa nawa ko? A hankali muna tare, idan Allah ya hore maka kai mana gini da zai ishe mu, sai na yi kayan ɗaki masu kyau. Nura jikinsa sai ya yi sanyi, shi bai so su zauna gida ɗaya da Hassana ba, so ya yi a ce ya kama mata haya gidanta daban, yadda za su barje soyayyarsu, babu wata takura, babu sa ido, amma yadda ta ce ɗin dole haka zai yi shi. Ta nan ya samu sauƙin kashe kuɗin kama haya. Ita kuwa Saratu Ta san wannan auren ne da za ta yi na biyan buƙatarta kuma na ɗan takaitaccen lokaci, shi ya sa ba sai ta kashe kuɗi ta yi wasu kayan ɗaki ba. Da zarar ta gama kashe ƙishinta a kan Nura, shi kenan za ta nemi saki kuma dole ya sake ta. Tana matuƙar sha'awarsa da son kasancewa da shi, shi ya sa ta nemi auren nasa. Da ta gama cin moriyar ganga ta ƙara gaba ta koma sana'arta. Nura ya ta tunanin yadda zai faɗa wa Hassana gida ɗaya za su zauna da Saratu. Haka dai ƙarshe ya shirya tunkararta tunda ba tsoronta yake ji ba. Ranar bayan magariba ne duk suna falo har yaran ya fito daga ɗaki yana cewa, Hassana ina gafa za ki ɗauki kekenki daga can ɗakin ki mayar da shi falo ko ɗakin gaba. Da mamaki ta ce, to me yasa? Ya ce Saratu zan saka a ɗakin. Ta ce wace ce kuma Saratu? Ko kiwon mage ka fara? Ya ce a'a, na tinkiya ne wacce zan aura nake nufi, a nan zan saka ta. Hassana ta ce amma kuwa gaskiya wannan tsarin bai yi ba. A kan me za ka saka ta a nan? Ba za ka kama mata haya ba? Ai ka san gidan ya yi mana kaɗan. Ya ce ita bai mata kaɗan ba, ke kuwa idan ya yi miki kaɗan sai ki bar mata gidan, ki tafi gidanku. Ni dai na gama tsarina, a nan za ta zauna, don haka ki san da wannan ki kwashe kayanki. Ina son ganin ɗakin babu komai. Da takaici Hassana ta ce, Baban Salim kenan, ni da ma na san ka gaji da zama da ni, kawai dai don babu yadda ka iya da ni ne. Ya katse ta da faɗin, dan ɗan dakata, kamar ya babu yadda zan yi da ke, kin manta igiyoyin auren a hannuna suke? Yanzu cikin kalmomi 5 zan iya samun yadda zan yi da ke, don haka ki kula. Wallahi akan auren nan ba zan saurarawa kowa ba. Ta ce yanzu yaran nan sai ka faɗa mini a inda za su dinga kwana. Ya ce ga falo nan. Ta ce amma dai ba kai mana adalci ba, yara suna ɗakin su lafiya lau, ka ce su koma falo da kwana tsakani da Allah. Ya ce to ai sai ki kai su kicin mana, ko kuma ban ɗaki, ko kuma su koma gadonki. Idan ya so duk ranar kwanaki na sai na kwana a falo. Ta ce to ai kuwa sai dai ai hakan, sai dai ka kwana a falo. Dama idan kana ɗaki na ɗin ba wata uwar mu ke bawa junanmu ba. Ya ɗauko waya ya kira Saratu ya fice yana cewa hello masoyiya. Hassana ta shaƙa sosai, ba ta taɓa tunanin zai ce a nan gidan za ta zauna ba. Ta ya ma za a raba kicin kuma aka za ta zauna mata a falo alhalin kayanta ne a ciki? Lallai za a yi ta, duk abin da aka saka wa rana zai zo. Kamar yau ne sai ga auren Nura da Saratu ya zo. Hassana ta kwashe komai daga ɗakin kamar yadda ya ce, ta ajiye kekenta a falo. Sauran kayan yaran da yake ɗakinta ta mayar da su ɗakinta kuma ta saka a ranta sai dai fa ya kwana a falo. Ana gobe ɗaurin aure da safe Nura ya fita ya kira Hassana ya faɗa mata masu jere za su zo da yamma. Ta ce Allah ya kai mu. Bayan la'asar sai ga wasu mata su uku sun zo, suka ƙwanƙwasa ta buɗe musu. Saratu ce da kanta tare da ƙawayenta biyu. Ta yi mamakin ganin mota ce ƙarama 'yar ƙurƙura aka sako katifa a ciki, sai tsirarin kayan kicin da ta buɗe ta koma ciki tana jin kishi yana taso mata. Ta koma falo ta zauna, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Suka shigo da sallama, ta amsa ta kau da kai. Saratu ta tsaya tana kallonta da karantar yanayinta, ta ce uwar gida ke kuma haka salon naki yake, ko gaisuwa babu? Ballantana sannu da zuwa. Au ai ni ce mini yayi za a zo jere, bai ce mini za a zo sauraron gaisuwa ta da sannu da zuwa ba. Saratu ta ce he lallai za a je da ke, ashe ke ma 'yar gari ce. To wallahi ki yayyafawa hayaƙin kanki ruwa tun wuri ya mutu, don ni wuta ce take tashi a kaina, kishi da ni babu sauƙi. To masu sauraron mu sai ku ci gaba da biyo mu, ku sanna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Mun gode.